Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. So har ila yau dai ga mu nan dai tare da ku, kar ku ce mun dame ku da platform na Tron. So abubuwan ne dai ga su nan dai suna da yawa, sai wanda mutum ya zaɓa, wanda hankalinka ya kwanta da shi, shi za ka yi. Idan kuma mutum baya ra'ayi, to kawai zai iya skipping na wannan bidiyo, wanda za ku ga wannan ɗan lokuta shi muke ta yiwuwa irin waɗannan abubuwan na Tron da ake ta investing. Kuma za ku ga duk sababbi ne, wanda idan mutum yana da rabo zai iya shiga ya gwada sa'arsa. So ba tare da ɓata lokaci ba, shi ma wannan da ka taɓa link ɗin zai kawo ka kamar haka. Shi ga sunansa nan trx911.com. So da ya kawo ka nan, shi ma duk tafiyarsu ɗaya, za ka sa namba a nan, za ka sa login password, za ka sa security, sannan ga already ga invitation code ɗinsu nan, sai kuma wannan attach number ɗin da mutum zai sa ta a nan. So kawai abin da mutum zai yi yanzu, bari mu shigar da wannan information ɗin namu, sai mu shiga cikin platform ɗin kai tsaye, sai ku ga yadda yake. So kawai yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuke gani, gashi nan mun sa nan, mun sa nan, mun sa nan, nan ma mun sa. Kawai sai mu taɓa sign up. So da mun taɓa sign up, gashi nan wannan code ɗin ya expire. So bari mu taɓa shi sai mu canza wani. So gashi nan muna canza code ɗin nan. Ok, to ga wani sun bamu, bari mu sa wannan 2766. Kawai sai mu taɓa sign up. So gashi nan register success. Gashi nan yayi register kamar yadda kuke gani. Shi ma gashi nan sun bamu 2000 Tron. Kun ga kusan irin na ɗazu ne, kawai ɗan bambancin naga kamar colour ne suka bambanta. So gashi nan in ka yo scrolling, ga su nan abubuwan da suke da shi. Sannan daga nan ƙasa ga wajen depositing, ga wajen withdraw, ga wajen share. Sannan kuma a nan ƙasa again ga home, ga trading, ga su nan, ga su nan duk tafiyar su ɗaya. So yanzu abin da za mu yi, kawai za mu tafi direct wajen depositing, inda za mu shiga nan gurin mu depositing. So gashi nan mun taɓa shi, zai kawo mu kamar haka. Ga wallet ɗin nan guda biyu, akwai wannan, akwai wannan. So yanzu mun wannan ɗin za mu shiga inda za mu yi depositing na wannan. So kawai sai mu kwafi wannan ɗinmu. Gashi nan za mu kwafi wallet address ɗinmu. Gashi nan na kwafa kamar yadda kuke gani. Zan koma Binance ɗina. Na koma Binance, sai na nemo Tron ɗina. So gashi nan akan Tron ɗin ma nake, amma bari na koma saboda yadda mutane za su gani sosai. So ga Tron nan. So zan taɓa Tron ɗina, gashi nan. So na taɓa Tron. So gashi nan, sai na taɓa wajen withdrawal, sai na taɓa wannan send via crypto ɗin nan. So gashi nan na taɓa, sai na rubuta wallet address ɗina da na kwafo. Gashi nan zan yi pasting. Na yi pasting, gashi nan ya fito. Sai kuma nan sai na sa amount 20 zan tura, bari na sa 21. Gashi nan za su tura mun guda 20, sannan za su ɗau guda ɗaya. So na sa confirm, sai na ƙara sa confirm, sannan sai na yi ticking a nan ƙasa, gashi nan gurin. So na yi ticking ɗin nan, sai na ƙara taɓa confirm. So zan sa wannan code ɗin kamar yadda kuke gani, gashi nan send code, send code. So yanzu zan ɗauko code ɗin nan guda biyu na lambar waya da wannan, sai na sa su a nan gurin. So gashi nan na sa waɗannan code ɗin guda biyu, na taɓa submit. So gashi nan ya tafi request submitted. So gashi nan na taɓa history. So kun ga gashi nan, kun gan shi nan ya tafi yana pending. Gashi nan wannan shine na tura yanzu, gashi nan yana pending. So kawai sai na minimizing, sai na koma baya, sai na dawo kan wannan wallet ɗin. Na yiwo ƙasa, ga guri nan da aka rubuta recharge completed. Kawai sai na taɓa recharge completed. So bayan na taɓa recharge completed, zai dawo min home page, so home ɗina. So gashi nan dai har yanzu kun ga bai ƙaraso ba, sai na yi refreshing tukunna. So idan bai zo ba, za mu ɗan jira shi kaɗan. So bari mu ɗan jira shi ya zo. Yawwa, bari mu ƙara yin refreshing mu ga ko ya zo. So gashi nan yanzu dai yana 2000 ɗinsa. Yawwa, kun ga gashi nan ya zama 2000. So kun gani, gashi nan ya zama 2020. So idan muna so mu withdraw kai tsaye, ga waɗannan abubuwan duk ba mu nuna muku su ba. So duka dai gashi nan, nan team ne, nan pro list, nan basic, nan wajen sharing, nan wajen notification, nan gurin apps ne. In za ka canza password, in za ka canza security password, duk dai ga su nan. Sannan kuma idan mutum yana so zai log out, ga wajen log out nan. Daga ƙasa kuma ga su nan, akwai home, akwai trading, akwai investing, ga su nan dai duk a nan ƙasa. Sannan akwai gurin sharing, sannan ga me ɗin nan, wannan shine muke ciki. So yanzu mun riga mun yi depositing na 20 Tron.
Kamar yadda kuke gani,
Yanzu ga shi wannan 20 ɗin da suka bamu. So yanzu za mu iya shiga mu withdraw na wannan percentage ɗin da suke bayarwa. So da zarar mun zo nan mun taɓa nan gurin da aka rubuta withdraw, kamar yadda kuke gani, gashi nan mun taɓa gurin nan da aka rubuta withdraw. So yanzu abin da za mu yi, za ku ga ga abin da za su bamu nan duk 24 hours. Sannan kuma ga wannan ɗinmu da muka yi recharging ya zama 2020. To wannan one Tron ɗin da suka bamu yanzu za mu iya withdraw ɗinta immediately, wato yanzu haka da suka bamu ita za mu iya withdraw ɗinta. So idan mutum yana so ya withdraw, kawai sai ya koma Binance. Bari mu je Binance ku gani. Gashi nan mun zo Binance ɗinmu. So kawai sai mu shiga wannan Tron ɗinmu kamar dai yadda muka depositing ɗazu. To za mu bi ta wannan hanyar sai mu withdraw. So gashi nan mun taɓa depositing a Binance. Gashi nan zai buɗe mana inda za mu ɗau wallet address ɗinmu. So gashi nan. So da zarar ya kawo mu nan, kawai sai mu taɓa nan gurin inda aka rubuta withdraw ɗin nan. So ok, da zarar ya kawo mu nan, kawai sai mu taɓa inda aka ce depositing ɗin nan. So in muka taɓa wajen depositing, za mu zaɓi wannan na farkon, wato Tron TRC20. So sai mu zaɓe shi. So in muka zaɓe shi, sai mu yi copy ɗin wallet ɗinmu. Gashi nan za mu taɓa nan mu yi copy. So gashi nan mun kwafa. Kawai sai mu koma baya. In muka koma baya, sai mu rubuta abin da za mu yi. Kun ga kamar nan sai mu sa one Tron, tunda guda ɗaya ne suka bamu. Gashi nan mun sa one Tron. Sai kuma nan wannan wallet address ɗin da muka kwafo, sai mu pasting ɗinta a nan. Gashi nan mun yi pasting. So bayan mun yi pasting ɗinta a nan, nan kuma sai mu sa wannan password ɗin namu na wannan security password ɗin namu da muka sa. Bayan mun gama mun sa password ɗinmu, mun sa komai, kawai sai mu taɓa nan gurin da aka ce confirm. Gashi nan za mu taɓa wajen confirm ɗin nan kamar yadda kuke gani. So gashi nan mun taɓa. So kun gani, submit success. So kun ga gashi nan mun yi withdraw ɗin wannan one Tron ɗin nan da suka bamu. So kamar yadda kuke gani, yanzu da mun je wajen Binance ɗinmu, in muka duba za mu gani. So yanzu bari mu ƙara komawa cikin nan gurin ku gani, gurin withdraw ɗin ku gani. So kun gani, kun ga ya dawo 19. Kun gani, in kuka kula za ku ga da nan 20 ne ko? So gashi nan ya dawo 19. Nan kuma da suka bamu wannan one ɗin, kun ga babu ita. So yanzu muna koma Binance ɗinmu kamar yadda kuke gani. So yanzu in muka koma Binance ɗinmu muka yi refreshing, so za mu iya shiga history ɗinmu. In muka shiga history, gashi nan, in muka shiga history daga nan gurin za mu ga wannan Tron ɗin da muka yi withdraw. So kun gan shi nan, gashi nan har ya zo ko? Kun gani, gashi nan is completed. Gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan is completed. So kun gani, gashi nan. So duk kullum kullum, duk 24 hours mutum zai yi withdraw ɗin iya percentage na abin da ya sa. So kamar yadda kuke gani, gashi nan. Yawwa, sannan daga nan ƙasa in kuka kula, ga waɗannan abubuwan da bamu shiga ba: ga home nan, ga trading nan, ga investing nan, ga su nan. So kowanne za mu ɗan shigan shi ba tare da ɓata lokaci ba, shaf shaf. So kun ga dai wannan home ɗin, shi a cikinsa muke. So gashi nan yadda yake. Sai abu na gaba wanda za mu shiga, wato nan kenan wajen trading. In kuka shiga za ku ga shine wajen cloud mining is working. So gashi nan 7 7 plus na percentage su da suke bayarwa na duk abin da ka sa. So gashi nan. So wannan kun ga yadda yake. So wannan kun ga yadda yake. To sai abu na gaba, wato invest. Shi kuma invest kun ga ga yadda yake. Akwai product list, sannan akwai recharge. Kun gan shi gurin da mutum zai yi recharging, sai kuma akwai invest list. So wannan kenan. Sai kuma abu na gabansa, wato share. Shi kuma nan in zaka duba referral link ɗinka, wato link naka wanda zaka tura wa mutane su rijista. To shi kuma gashi nan, idan ka zo nan ka kwafi wannan, so duk wanda ka turawa, gashi nan zaka inviting ɗin abokanka, wanda ta nan ne mutane za su shiga su rijista da link ɗinka. So shi ma gashi nan ga gurin da ake shiga. Sai wato mine na ƙarshe, shi kuma kun ga shi ne ainihin
Profile ɗinka. So shi kuma a cikin mine ɗin ga abubuwan da suke, ga wajen depositing, ga wajen withdraw, ga shi nan ta inda muka shiga ɗazu ɗin nan, ga shi nan wajen withdraw, ga product list nan, ga su nan, ga wannan, duk za ka iya shiga ta nan. So wannan kenan. Wannan shine bidiyo da muka yi akan wannan platform. Idan mutum yana da sha'awa, yana da ra'ayi, za mu ajiye muku link ɗin a description. Mutum zai iya shiga ya yi rijista. Mun gode. So idan mutum sabo ne a wannan channel tamu, ya daure ya mana subscribing, sannan ya mana liking, sannan a yi sharing ɗin bidiyon ga sauran mutane. Mun gode.